Cikin shirin za a ji cewa Amurka ta nuna goyon bayan Isra'ila a hare-haren da take kai wa Lebanon a ƙasa da kuma ta sama. Gwamnan jihar North Carolina da ke Amurka ya ce asarar da guguwar Helene ta tafka na da mugun yawa da ɗaga hankula. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da shirin shirya taron matasa na ƙasa da zummar shawo kan matsalolin ƙasar a jawabinsa na ranar samun 'yancin kai. Yayin da Najeriya kuma ke shagalin zagayowar ranar 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, wasu jihohi a ƙasar kamar Gombe da ke cika shekara 28 da kafuwa na bayyana abin da har yanzu ke zame musu ƙalubale.
Dogaro akan kuɗin shiga na cikin jiha a gaskiya ya zama babban ƙalubale, kuma a gwamnatance wannan gwamnati yau ina jagorantar ta an shiga na shida, mun zo mun iske ba a iya haɗa miliyan 500 ma a wata.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma ne da labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kaddamar da hare-hare ta ƙasa akan Hezbollah a Lebanon, inda sojojin Isra'ilan ke cewa hare-haren nasa a yanzu ya haɗa da ta sama da ta ƙasa, inda kuma suke amfani da makaman atilari da bama-bamai.
In a brief statement, acting in villages near the
Wakilar BBC ta ce a wata sanarwa sun ce suna kai farmaki ne kan maɓoyar Hezbollah a ƙauyukan da ke kusa da iyakarsu da Lebanon, kuma ɗaya daga cikin hare-haren nasu ya faɗa a sansanin Falasɗinawa da ke kusa da Sidon a kudancin Lebanon. Kuma hare-haren saman da suke kaiwa a Beirut na sake kamari bayan sun gargaɗi mazauna yankin kudancin birnin su fice. Mataimakin shugaban Hezbollah ya sake jaddada cewa mayakansa a shirye suke domin tunkarar mamayar Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna goyon bayan da ga takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant kan dalilan kaddamar da hari ta ƙasa a Lebanon. Ma'aikatar tsaro ta ce mutanen biyu sun amince da buƙatar ruguza duk wani wuri da ake kaddamar da hare-hare akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Ya ce manufar hakan shine tabbatar da cewa Hezbollah bata samu damar sake maimaita irin harin da Isra'ila ta gani ba a yankunanta na arewaci.
What all of this has shown is that the Americans are generally
Wakilin BBC ya ce abinda wannan duka ke nufi shine Amurka tana baiwa Isra'ila cikakken goyon bayan hare-haren da take kaiwa Lebanon. Sanarwar ta kuma ce Mr. Lloyd ya jaddada cewa Iran ita ma za ta ɗanɗana kuɗarta muddin ta kaddamar da hari kai tsaye akan Isra'ila. Kafar yada labaran Siriya ta ce an kashe fararen hula uku sannan mutum tara sun jakata a hare-haren Isra'ila ta sama a birnin Damascus. Sannan ta ce hare-haren ya haifar da ko sun haifar da gagarumin barna ga gine-ginen mutane. Isra'ila kawo yanzu dai bata ce uffan akan rahoton ba. Sai dai sojojinta sun zafafa har-haren sama kan waɗanda take zargina da alaƙa da Iran a Siriya tun bayan harin Hamas a watan Oktoban bara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sama da mutane 20 aka kashe a hare-haren saman da sojojin Najeriya suka kai ƙauyen Giwa da ke yankin Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta kai harin ne kan 'yan bindiga da maɓoyarsa a wani daji na yankin na Kaduna, amma mazauna ƙauyen sun ce hare-haren sun faɗa a ginin masallaci da gidajen mutane. Sojojin Najeriya kuma na cewa sun kai harin ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan maɓoyar 'yan bindiga kuma suka kashe da dama.
Local residents say the victims of the strike
Wakilin BBC ya ce mazauna yankin sun ce waɗanda suka mutu a sakamakon waɗannan hare-hare sun haɗa da manoma da kuma yara da suka je masallaci. An dai ƙaddamar da bincike akan lamarin. Wannan kuma na zuwa ne ƙasa da shekara guda da sojoji suka kashe fararen hula kusan 100 a bisa kuskure a yankin Tudun Biri da ke Kaduna. Gwamnan jihar North Carolina da ke Amurka ya ce asarar da guguwar Helene ta tafka na da mugun yawa da ɗaga hankula. Sama da mutane 100 aka tabbatar da mutuwarsu kawo yanzu bayan guguwar ta afka yankunan kudu maso gabashin Amurka. Kuma kashi 1 bisa uku na mamatan daga North Carolina ne. Gwamnan jihar Roy Cooper ya ce akwai ɗaruruwan mutane da har yanzu babu ɗuriyarsu a yankin yammaci da ke jihar. Sannan mutane na ta fama saboda asarar da dagula harkokin yau da kullum da guguwar ta yi. A gobe Laraba ake cewa shugaba Biden zai ziyarci North Carolina ɗin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a yau Najeriya ke bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, kuma tun bayan samun 'yancin kai ƙasar ta samu nasarori da ma fuskantar ƙalubale da dama. Kuma dangane da bikin na yau, ɗazu shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar. Kuma Aisha Sharif Baffa ta saurari jawabin, kuma yanzu haka ina tare da ita a ɗakin na watsa shirye-shirye. Aisha, kamar wani ƙarin bayani zaki mana game da abin da jawabin shugaban ƙasar ya ƙunsa?
To Maima, jawabin shugaban ƙasar da abin da ya fara da shi, ya fara bayyanawa shine Ya nuna cewa gwamnatinsu ta san irin halin matsin da al'ummar Najeriya suke ciki. Kuma yana sane da irin kiraye-kirayen da ake wajen shawo kan wannan matsala da ake ciki. Da ya yi wannan da jawabi. Sannan kuma ya ce duniya ta san irin rawar da Najeriya da ma 'yan ƙasar suka taka wajen ciyar da ƙasar gaba. Ya kamata mutane su riƙa la'akari da wannan. Ya ce kada a yi biris ko kuma kawar da ido a wajen irin ci gaban da Najeriya ta samu, a riƙa batun irin ƙalubale ko matsalolin da Najeriya take fuskanta, dinga la'akari da irin ci gaban da ƙasar take ta samu duk da irin matsin da halin yanayin da ake ciki. To dangane da batun kuma irin abubuwan da gwamnatin sa nasarar ta sama a tsawon wannan shekara guda, ya ce a game da batun tattalin arziki da aka yi la'akari da halin da ake ciki dai an samu ci gaba ta fannin tattalin arziki, an kawo sauye-sauye da dama waɗanda za su bunƙasa tattalin arzikin. Sannan a ɓangaren tsaro kuma ya yi batun cewa a tsawon shekara guda gwamnatin sa ta yi ƙoƙari wajen kawar da manya-manyan kwamandojin Boko Haram da kuma na ƙungiyar wato 'yan fashin daji. Ya ce wannan babban ci gaba ne wajen kawar da waɗannan mutane a arewa maso gabas kuma arewa maso yamma. Ya ce ba ƙaramin ci gaba ne, kuma ce har yanzu a ci gaba wajen kawar da irin duk wani barazana ta tsaro a Najeriya.
To Aisha, akwai tarin matsaloli da Najeriya ke fama, kuma kamar waɗannan jawaban shugaban ƙasar kamar yayi magana akan kamar su matasa, musamman batun zanga-zanga ma da suke cewa za su fita wasu su yi yau.
Eh, da guraren ƙarshe-ƙarshe magana akan batun matasa da yake cewa za a shirya wani gagarumin taro na matasa inda za a zauna da matasan a tattauna domin lalubo hanyoyin fitar da ƙasar daga cikin halin matsin da take ciki. Wannan na ga shine taro na farko da za a yi da matasa. Na ga zai amfani da matasan ne ya ji ko ra'ayinsu. Matasa su ne manyan gobe, abin da ya faɗa ma
Su faɗi ra'ayoyinsu kenan yadda za a ciyar da ƙasar gaba.
tunda su ne manyan manyan gobe, abin da yake faɗa kenan.
To wani abin da aka zuba ido ake ko ake son ji shine batun wannan tsadar man fetur da mutane da dama suke ganin kamar ko yau shugaban zai amfani da wannan dama ya ce wani abu. Shin akwai wannan batun?
Wannan bai batun ko batun ƙara man fetur ko kuma rage farashi ba, sai dai yayi batun cewa za a ƙara inganta kamar wajen samar da mai da kuma iskar gas ta yadda za a bunƙasa ɓangaren da yadda kuma za a samu sauƙi a Najeriya kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki. Abin da ya magana kenan.
Babu dai batun rage farashi ko wani magana.
rage farashi Ko wani batun dai abin da ya ce kenan. Sannan kuma ya ce lokacin da gwamnati ta zo ta tarar da ɗimbin bashi da aka to an yi ƙoƙari yanzu ana rage wannan kamar bashin, an rage shi sosai. Kuma sannan ya batun ɓangaren matasa, ya batun za a ƙara samar da ayyukan yi ga matasa da kuma kamar samun sana'o'in hannu.
To kamar ko ya ba da wani wa'adi ko lokaci, kamar ya ce zuwa lokaci kaza duk waɗannan wahalhalun da yanayin da ƙasar ke ci za a so maganin sauyin da ake magana akai a kullum?
Ya ce da sannan hankali duk da halin da ake ciki za a ga kaman abubuwan manufofin da gwamnati ke ɗauka wanda da ake shan wahala, da sannan hankali za a ga alfanunsa a nan gaba. Abin da yake cewa ya yi Bai shata lokaci, ya ce da sannan hankali.
Amma dai bai shata lokaci ba.
Sannan kuma ya yi batun bayani daga cewa irin kamar yanayin hawa farashin kayayyakin da ake ciki, ya ce gwamnati na sani kuma gwamnati na ƙoƙarin ɗaukar mataki.
Duk dai sun san halin da ake ciki.
Da kuma ɓangaren noma ma ya yi bayanin cewa ana bunƙasa ɓangaren noma domin an wannan ɗin takin zamani, kuma an kaman samar da irin motocin tarakta ɗin nan da ma sauran kayayyakin amfanin gona. Da ya maganar gwamnati ta kawo ta samar da su domin a bunƙasa aikin ɓangaren noma ta yadda za a ƙara samar da abinci. Abinci dai shine babban matsala a ƙasar.
To madalla.
To dai yayi waɗannan bayanai a cikin su.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Aisha Sharif Baffa kenan. To yayin da Najeriya ke shagalin zagayowar wannan rana ta 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, wasu jihohi a ƙasar kuma na murnar cika shekara 28 da kafuwa, ko kuma jihohin da suka haɗar da Nasarawa da Zamfara da Gombe da Bayelsa da Ebonyi da kuma Ekiti su ne na ƙarshe zuwa yanzu da aka kafa a Najeriya. Akan hakan ne kuma dai Aisha Sharif Baffa ɗin ta zanta da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya domin jin koyaya suka ji da wannan al'amari. Bari mu ji me ya ce mata.
Da farko ba abin da za mu ce sai mu gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dace muka samu jihar, kuma da ya gamu zuwa ga wannan lokaci yau tun ana shekara ɗaya biyu har aka kai 28, abin godiya ne ga Allah. Kuma muna gode Allah saboda ganin dai manufofin da aka ko burace-buracenmu da muka yi na neman jiha ɗin ana ƙoƙarin a ga an same su ko an cin masu.
To wani ƙalubale da masu sukar ƙirƙiro da sabbin jihohi a Najeriya ke yi shine ta yadda waɗannan jihohi da aka kafa za su riƙa samun kuɗin shiga daga misali cikin gida. Shin ina Gombe ta kai game da batun tsayawa da ƙafarta da rage dogaro da kason kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya?
To, samun kuɗin shiga kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugabannin da suka gudanar da neman jiha suka tabbatar da cewa za a yi ƙoƙari a kai. Kuma jihar Gombe jiha ce zan ce ta mutane da ke 'yan kasuwa kuma da kuma manoma, akasari kuma manoma.
Da makiyaya. Saboda haka jiha ce ta mutanen da suke a ƙasa-ƙasa a wajen tattalin arziki. Saboda haka samun dogaro akan kuɗin shiga na cikin jiha a gaskiya ya zama babban ƙalubale. Kuma a gwamnatance wannan gwamnati yau ina jagorantar ta shekara 5, an shiga na shida. Mun zo mun iske ba a iya haɗa miliyan 500 ma a wata a cikin ƙwaryar jiha gabaki ɗaya. To amma cikin ikon Allah a yanzu dai mun matsa, mun yi bisa tsare-tsare da kuma matakai da aka ɗauka. Mun kai ga muna samun ya haura biliyan guda ko da 200, miliyan 200 ko ya kai da 300, wani sa'i har da 400 haka a wata. To amma kuma fa halin da ake ciki yanzu na tattalin arzikin ƙasa ya sa dole kuma ana sara ana duba bakin gatari, ganin cewa tattalin arzikin ƙasan ya durƙusa. Sannan kuma mutane suna cikin hali da ba shi ma na daɗi ba ne, ballantana a ce za a yi musu ko haraji.
Misali, zuwa yanzu me za ka iya bugun ƙirji cewa Najeriya ta ƙaru da shi da baiwa Gombe jiha?
A to alhamdulillah, ai mun dai tsaya da ƙafar kuma mu ma muna tafiya kafaɗa kafaɗa da sauran jihohi, kuma yana ga cikin jihohin da za a gwada mu a tarayya. Alƙaluma sun fito bisa bincike da aka yi na wanda suka yi na ƙashin kansu ba namu ba. An ɗora Gombe cikin jihohin da suke gaba, kusan ma zan ce na ɗaya a matakai daban-daban.
A cikin shekaru 28 ɗin nan, Gwamna Inuwa, ka yi shekaru fiye da 5 kana mulki. Shin wani irin ci gaba za ka ce ka samu kuma Gombe ta samu a tsawon mulkin ka?
Fannoni da dama, kamar abin da ya shafi gyaran asibitoci ko gina asibitoci na musamman, ko kuma abin da ya shafi gina makaranti, ko kuma abin da ya shafi ayyukan gina hanyoyi ko dama-damai na ruwa. Idan muka tafi a yadda muke tafiya a yanzu, insha Allahu zan ce Gombe za ta zama jihar gwada misali da yardan Allah a cikin shekaru 10.
Gwamnan Gombe Inuwa Yahaya kenan. To gwamnatin jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya ta sanar da cewa ta ceto wasu yara 19 'yan asalin jihar da masu fasakawar mutane suka sace suka kai su jihar Cross River da ke kudancin ƙasar. Gwamnan jihar Comrade Nasir Idris ne ya bayyana haka yayin bikin karɓar yaran da aka yi a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi, tare da shan alwashin ƙin amincewa da irin wannan al'ada ta safarar mutane a jihar sa. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Yayin wani bayani da yi a gidan gwamnatin jihar, Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya ce an samu nasarar ƙwato yaran ne da haɗin gwiwar hukumar NAPTIP mai hana fasa ƙaurin mutane. Ya ce yaran waɗanda adadinsu ya kai 19 dukkansu babu wanda ya haura shekara 11 cikinsu.
Mun samu labari da kuma report ɗin da muka samu na yara wasu 'yan Kebbi State, wasu mutane sun ɗauke su sun kai su ƙasar Kalaba. Kuma hukumar hana fasa ƙwaurin mutane ta bibiyi wannan abin kuma ta gano cewa wannan abin gaskiya ne. Ta zo ta yi reporting gare mu, muka sa kwamiti ƙarƙashin jagorancin su da sauran jami'an tsaro. Kuma sun yi tattake sun je har ƙasar Cross River, Kalaba, kuma sun zaƙulo waɗannan yaran da kuma wanda yake jagorancin safarar yara a wannan jiha. Wayannan yaran ga sunan da masu shekara 5, masu shekara 6 har zuwa masu shekara 11. Kuma abin baƙin ciki, bincike da hukumar lafiya ta yi da asibiti an gano cewa waɗannan yaran ma ƙanana ne, amma kuma an yi abusing, ana kwana da su. Abin baƙin ciki, yaran 'yan shekara 10 zuwa ƙasa. To wannan ba al'adar mu bace, wannan sana'a ce ta bayi wadda aka kawo shekara wa shekaru, amma wasu sun maishe ta a cikin wannan jihar.
Gwamna Idris ya ci gaba da cewa iyaye da dama na sakaci suna ba da yaransu da sunan za a kai su makaranta, sai dai saɓanin hakan ne ke faruwa da an fita da su.
Suna ba uwayen yara kuɗi, ana nuna musu cewa yaransu makaranta su kai, za a kai su makaranta. Alhali gwamnatin jihar Kebbi tsaye take wurin gyare-gyaren makarantun ne da sa kayan aiki, abin da kowa ya sani. Bale a ce za a ɗauki yara a kai su wata makaranta wani waje. Ana amfani da wannan dama ce saboda a samu a fita da yaran. Uwayen yara suna da laifi. Idan an ce za a kai yaron ka makaranta, to.
To ka bincike waye ne za ka ba yaron ka, sannan wacce makaranta ta da duk makarantar da akwai Kalaba akwai ta nan birnin Kebbi, Kebbi State. Malamin makaranta nake, na zo da zil na gyaran makarantun ne da sa kayan aiki, abinda kowa ya sani ne. Aƙalla wannan ɓangaren inda suka fito na gyara makarantun ne ba za su kasa makaranta 250 ba.
Ya kuma kammala bayaninsa da cewa kowanne mahaifi ya sani abin tambaya ne ga kiwon 'ya'yansa da Ubangiji ya bashi a matsayin kyauta. Najeriya dai na daga cikin ƙasashen da ke fama da masu fasa ƙaurin mutane na cikin gida da kuma na ƙetare. Ko a ƙarshen makon jiya sai da hukumar NAPTIP ta miƙa wasu 'yan mata takwas 'yan Najeriya da aka yi fasa ƙaurinsu zuwa Ghana ga iyayensu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar ɗin, 7 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da shirin shirya taron matasa na ƙasa da zumar shawo kan matsalolin ƙasar a jawabinsa na ranar samun 'yancin kai. To ƙasar Sudan na fuskantar yunwa mai tsananin gaske da aka jima ba a gani ba a tarihin shekaru sakamakon yaƙin basasan ƙasar da ya haura shekara guda. Sama da mutane 150,000 ake da tabbacin sun rasa rayukansu. Sannan miliyoyi sun rasa mahallansu suna gudun hijira. Wannan ita ce matsala mafi girma da duniya ke gani a yanzu. Daga birnin Omdurman ga fasarar rahoton Barbara Plett Usher.
Yunwa ta dabaibaye ƙasar Sudan, yara sun galabaita cikin tagayyara. Likita na taimakawa wannan ƙaramin yaro a cikin wani babban ɗakin asibiti a Port Sudan. Babban ɗakin na cike maƙil da jarirai kamun tamowa da uwayensu ba su da wani zaɓi, dole sai sun haɗa gadaje wasu da wasu wuri ɗaya. Ƙasar Sudan na fuskantar rashin abinci mai gina jiki na dogon lokaci wanda talauci ya haddasa. Amma yaƙin basasa ya haddasa yunwa a wasu ɓangarori na ƙasar.
لا شهر.
Wannan wata mata ce, ko yaya aka yi yaronta ya kamu da rashin lafiya? Samiya Musa ta shaida mini cewa ‘yarta mai shekaru 2 ta kamu da rashin lafiya wata ɗaya kenan, kuma tana da wasu ƙalubale da take fuskanta. Uku daga cikin ‘ya'yanta huɗu kurame ne, shi yasa ta baro babban birnin ƙasar inda ake yaƙi. Samiya Musa na cewa.
ما هو عنده مشكلة في السمع ده وهناك.
A cikin gida muna jin ƙarar bindigogi da na bama-bamai da sauran harbe-harbe, amma su yaran ba su san komai ba, sai dai suna tsorata.
'Yan kwanaki kaɗan bayan mun yi balaguro zauwa nan daga Omdurman, wanda yake wani ɓangare na babban birnin, mun ziyarci wani wuri da yara masu tamowa suke.
My name is Ahmed Khojali. That's the General Medical Director of Al Buluk Hospital. It's a pediatric specialized hospital, the single hospital that has been working here.
Barka, sunana Ahmed Hojali, babban likita a asibitin Al-Buluk. Asibiti ne da ya ƙware wajen kula da yara. Mun ƙara faɗaɗa girman asibitin da ƙarin gadaje 35. Duka baki ɗaya muna da gadaje 89 a yanzu.
A nan ɗakin 'yan kwamaso ne, wato yara masu tamowa. A wannan wuri yara ne da za su iya samun kula. To sai dai yawancin waɗanda yanayinsu ya yi ƙamari suna ɓangaren da ake yaƙi, ɓangaren da ke da wuyar shiga. Duka ɓangarorin biyu masu fafatawa da juna a cikin wannan yaƙi sun hana shigar da kayan agaji. Lokaci zuwa lokaci suna bari a shigar da kaɗan daga cikin kayan agajin, sai dai ba su wadatarwa. A wannan wuri da yake shiru za ka iya tafiya a cikin wani dogon ɗaki da ke cike da gadaje, mata biyu-biyu a kan gado ɗaya. Dukkan yara suna cikin wani yanayi na yunwa ƙwarai. Wani wuri a Omdurman inda aka fara farautar abinci, wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar za ta fara rarraba abincin karin kumallo inda ake ciyar da kimanin mutane 3,000 sau biyu a cikin sati. Mutanen sun fito suna jira tun da farar safiya. Najim Abdullahi na ɗaya daga cikin mazan da ke cikin layi, yana cewa.
بشيل تاخد معونك.
Ina nan da fatan zan samu abinci da zan kai ma yarana, kuma zan yi kowane irin aiki domin in samu kuɗin sayen burodi.
Gungun farko da ya zo karɓar abinci ya karɓi irin abincin da ake sarrafawa da wake, kuma masu buƙata ta musamman ne. Wasu sai an musu jagora, wasu kuma suna tafiya sannu-sannu suna barin wurin.
To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Kamfanin Dangote na Najeriya ya ce zai fara jigilar fitar da tataccen ɗanyen mai daga matatar mansa zuwa ƙasashen Afirka da dama ta cikin tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Kamfanin dai ya ce ya ɗauki wannan mataki ne don rage wahalhalun jigila ta kan hanyoyin ƙasar ne a yayin da yake ƙoƙarin fitar da man zuwa sauran ƙasashen Afirka. Ƙasar Ghana ta tafka asarar fiye da ɗaya bisa ukun yadda take samar da koko na kakar shekarar 2023 da 2024 saboda ayyukan fasa ƙwauri, a cewar hukumar kula da samarwa da fitar da kokon waje, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Noman koko a ƙasar ta Ghana ta biyu mafi girma a duniya wajen samar da shi, da Ivory Coast wacce ita ce mafi girma, ya fuskanci ƙalubale a waɗannan lokuta da hakan ya ƙara haifar da gibi wajen samar da shi da kuma tsadar alawar cakulet a faɗin duniya. Birtaniya na shirin dakatar da samar da wutar lantarkin da ake samu daga makamashin kwal ɗin da ake ƙonawa da zai kawo ƙarshen dogaro da kwal ɗin na tsawon shekaru 142. Tashar kwal ɗin ɗaya da ta rage tak a ƙasar za ta rufe bayan fara gudanar da ayyukanta tun a shekarar 1967 da nufin bayar da gudunmawa wajen rage matsalar sauyin yanayi da ke haifar da koma bayan tattalin arzikin duniya. Ɗaukacin alƙalman rashin aikin yi na ƙasar Saudi Arabia sun ragu zuwa kashi 3.3% a cikin watanni shidan farkon wannan shekarar idan aka kwatanta da irin wannan lokaci a shekarar baya, kamar yadda wasu bayanan hukumar lura da ƙididdiga ta ƙasar Gastat ta bayyana. A cewar bayanan, raguwar alƙalman na da alaƙa da shirin nan na Vision 2030 na ƙasar, wanda ke da nufin inganta samar da guraben ayyuka tare da faɗaɗa hanyoyin bunƙasa tattalin arziki. Babban bankin ƙasar Masar ya fitar da wasu ƙudurorin lissafin baitulmalin ƙasar da darajar su ta kai dala biliyan 1 da miliyan 6 a yayin da yake ƙoƙarin tallafawa harkokin kuɗin ƙasar. Matakin kuma na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na gagarumin yunƙurin magance hauhawar farashin kayayyakin.
A gaida Bilkisu Babangida, ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Yau ma dai wasa tara za a buga Champions League karo na biyu da ƙungiyoyin za su ci gaba da gumurzu a gasar zakarun Turai ta bana. A wasannin da za a buga, Red Bull Salzburg da Brest, Stuttgart da Sparta Prague da na Arsenal da Paris Saint-Germain a Emirates. Wasa na huɗu da za su fuskanci juna inda Gona ta yi nasara ɗaya da can jaras uku. Fafata a ƙarshe mai zafi da Arsenal za ta yi a cikin watan Satumba. Bayan cin Tottenham da Canjaras da Atalanta da 2-2 da Manchester City da Caskar Leicester City 4-2 ranar Asabar a Premier League.
Sunana Ɗazumi Tanko, magoya bayan ƙwallon Arsenal. Gaskiya ina ga insha Allah da mu iya nasara a kai saboda team ɗinmu yana da kyau, kuma gaskiya defending mu suna ƙoƙari, amma duk da dai ba mu da lamba 10 kamar Odegaard, amma insha Allah da mu yi ƙoƙari mu ga mun yi winning ɗin wannan match sosai sosai.
Sunana Suleiman mai Arsenal. Gaskiya ina da ƙwarin gwiwa yau saboda ni yanzu shirin da na yi, na shirya cin Champions League ne. Na fito ba da wasa ba saboda ni yanzu a Ingila ma gani nake kawai ni ne zakaran gwarzon gwajin dafi. So bana Allah yadda Champions League nawa ne.
Sunana Abdulrashid Adamu Dan Malam, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Gunners. Ina kallon wannan wasa cewa fa kaman Arsenal already ta riga da ta doke, saboda in ka lura Arsenal tana nan fa akan ƙarfin gwiwanta da zakakuran 'yan wasanta, musamman ga tsakiya, ga baya, ga kuma mai tsaron gida. Saboda haka PSG shafa ma kansu ruwa dan damu ba su da rabon kwallaye ne.
Wasu magoya bayan Arsenal kenan 'yan dagwai-dagwai samarin Arteta, jigogin Arsene Wenger, Kofi Aram ta leko ta koma ta ƙara lekowa ta koma.
Sunana Nasiba Shehu Alhassan mai PSG. Wannan wasa da za mu yi yau da Arsenal, ina ganin insha Allahu za mu yi nasara, domin bana ganin Arsenal za su iya hana mu taka rawar gani, duk da cewa gidansu za mu je, wato gurinsu mu taka, amma in Allah ya yarda ina da tabbacin za mu yi nasara. Kuma insha Allahu har Ingila zan je in dawo da points 3.
Sunana Murtala Ahmed mai PSG. Wannan ni ina ganin kaman taka haye ne, duk da ƙoƙarin da ake cewa suna yi a wato Premier League, ni ganin kaman nake ba mu ganin su a gaban mu, saboda ita ƙwallon ƙafa a Premier League ya sha bambam da yanayin yadda Champions League yake, sai dai an fito filin daga kawai da su gane ba su da wayo.
Wasu magoya bayan Paris Saint-Germain kenan. Wasu wasannin da za a buga idan an jima, Borussia Dortmund da Celtic da wanda Barcelona za ta karɓa guncin Young Boys da na Bayer Leverkusen da AC Milan.
Sunana Sani Adamu, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Gaskiya wasanmu da za mu yi da Bayer Leverkusen, ina ga muna da ƙarfin gwiwa na za mu iya shiga har Germany mu je mu samu point a kansu. Duk da cewa dai suna da ɗan ƙoƙari, kuma kaga dai sun yi losing guda ɗaya. To amma gaskiya muna da ƙarfin gwiwan yin wani abu a Germany mu samu point a kansu.
Sani Adamu kenan mai goyon bayan AC Milan. Haka kuma idan an jima za a fafata tsakanin Inter Milan da Red Star Belgrade, PSV Eindhoven da Sporting da na Slovan Bratislava da Manchester City.
Suna na Yusuf mai Man City. Allah da wannan wasa da muka na Champions League na yau, da mu yi wannan sai insha Allah kar wannan wasa ma duk da Rodri ya tafi injury, amma muna don da mu saka da su yi miki din sai Allah da mu yi miki din wanda mu samu wannan wasa za mu yi ne wannan wasa insha Allah da mu samu da su yi miki din abun da Rodri ma take insha Allah.
Sunana Sani mai Man City. Wannan wasa gaskiya Newcastle sun jawo ma yaran nan, saboda idan ka duba ga wasan da muka buga da Newcastle, Newcastle har sun iya riƙe mu duro. To gaskiya wannan barazana ne akan wa'annan yara da sai amma da mun buga wannan ƙwallo da su, saboda idan ka duba ga ƙwallon da muke bugawa bana, wannan Champions League din kawai a bar mana, bayan mutane sun bata lokacin su, a bar mana wannan Champions League din kawai.
Wasu magoya bayan Manchester ta birni kenan. Da alama dai Manchester United za ta ci gaba da aiki da coach Erik ten Hag, wanda ake sa ran shine zai ja ragama Europa League da za ta kara da Porto da kuma Aston Villa a Premier League a ƙarshen mako. Ranar Lahadi Tottenham ta je ta dura 3-0 koriya ragar United a Premier League. Hakan ya sa ta koma ta 12 a teburin bana bayan wasa shida. Babban jami'in United Omar Berrada ya ce har yanzu suna goyon bayan ɗan ƙasar Netherlands. Da kyar ne idan mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois zai buga mata wasanni na gaba sakamakon jinya da zai yi. Real ta tabbatar cewa ɗan ƙasar Belgium ya ji rauni a wasan hamayya a La Liga ranar Lahadi suka tashi kunnen doki 1-1 a gidan Atletico Madrid. Real Madrid mai riƙe da Champions League za ta je Lille a Faransa ranar Laraba a gasar zakarun Turai. Daga nan ta Garba guncin biyar Real a wasan mako na tara La Liga ranar Asabar. Courtois, wanda ya sha jinya kusan gabaki ɗayan kakar bara, ya buga Real dukan wasa 10 da ta dukan karawa a bana. Anthony Gordon zai ci gaba da buga gurbin mai cin ƙwallo a Newcastle United bayan da har yanzu Alexander Isak ke jinya. Gordon mai shekara 23 shine lamba tara wasan Premier League da suka tashi kunnen doki daidai da Manchester City a St James's Park ranar Asabar. Isak ya ji rauni a yatsa a wasan da Newcastle ta doke Wolverhampton 2-1 a Premier League ranar 15 ga watan Satumba. Ya buga karawa da Fulham kwana 6 a tsakani, daga nan kafar ta daɗi. Tsohon dan wasan Manchester United da kuma Derby County Ravel Morrison ya koma taka leda a daidai Daular Laraba a Precision FC. Morrison ya fara buga United wasa yana da shekara 17 da haihuwa 2010. Ya taka leda a gasar Amurka a DC United lokacin da Wayne Rooney ya horar da ƙungiyar. Ɗan ƙasar Jamaica ya taka leda a West Ham United da Birmingham City da QPR da Lazio da kuma Sheffield United. Ya yi kara 38 a Derby a 2021 da 22, daga nan ya ƙara gaba. Daga ƙarshe Jack Draper ya haƙura da Shanghai Master, wanda tun farko bai shiga Japan Open ba. Mai shekara 22 na jira da ya ƙasar marasa lokacin da yake buga kwata final da Hugo Herbert. Ka yanzu ba a san girman raunin da yake ɗauke da shi ba, sai dai ya yanke shawarar yin jinya maimakon ya buga gasar ta Shanghai. Ana sa ran sai a fafata Vienna zai koma fagen daga.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa kenan. Sai a garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labaran wasannin. Akwai Inzaghi na iya mai gurbin Ten Hag, sai Madrid na farautar Tchouameni. Akwai mutum bakwai da suka yi rawar gani wajen samun 'yancin kai a Najeriya, babban labarin mu a je a karanta. Sai jami'an tsaro na cikin shirin ko ta kwana a Abuja yayin da ake batun zanga-zanga a yau ranar 'yanci a Najeriya. Akwai dalilin da ya sa miliyoyin yara za su fuskanci matsalar gani zuwa shekara ta 2050. Akwai tarin labarai duka dai a je a duba har a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Instagram, shafin S da YouTube da dai sauransu. To duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Aisha Sharifa ta haɗa mana, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na gaba idan Allah ya kai mu, musamman ma a shafinmu na bbchausa.com wanda an jima shafin kai tsaye zai fara aiki. A huta lafiya.